Sai ice wa Annabi: "Wa anzir ashirataka al-aqrabina", ka tara 'yan uwanka na kusa, kai musu wa'azi. A lokacin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara duk wanda zai iya tarawa, ya kira ga mamme, sannan ya zo ya kira keɓantacce. Idan an samu lokaci zan yi bayani. Kun san a nan majalisin ne a satin da ya wuce, shi ma gaba ce ta zo ta samu kaɗan tsaya maka bayani na wajen minti 16 akan abin da ya shafi iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine dalilin da yasa kuka ga malamai suna cewa a littattafan hadisi kansu cewa haddisun nasa bima ya arifunahu, ku faɗawa mutane abin da suka sani wanda hankalinsu zai ɗauka. So kuke yi sai sun ƙaryata Allah da manzan Allah. Yanzu da wasu suka zo suka tayar da matsalar nan, wanda asali ita matsalar nan tana da alaƙa da ɗaliban karatu ne, ba ta da alaƙa da gama garin mutane kowa da kowa. To bayyana social media sai Allah ya jarrabe mu. Wasu su suna so duk matsalar da za su tattauna ta ilimi sai dai su tattauna ta a ina? A social media. Na faɗa na ce ba don bayyana social media ba, wasu da yawa lokacin da ake sai da kaset mai hanji da bidiyo ko ake yin CD, wallahi da in an buga CD su ko an yi, wallahi ba wanda zai siya. To amma bayyana social media ya sa karatun da bai da alaka da mutanen da ke social media din, wani sai ya ɗauko shi sai ya kwantsama shi a ina. To wannan ta ja ba wai ƙaryata Allah da manzan Allah ba fa, har sai da ta kai yanzu wasu sun fito suna faɗa cewa idan da ma Allah zai faɗa a ƙur'ani ƙarara ya ce kaza ne, to ba za su yadda ba. In da ma Allah zai fito da kansa ya ce musu abu kaza, to ba za su yadda ba. Dan Allah su waye suka ja? Ba masu zuwa su kwantsama abun ba ne a inda ya dace da inda bai dace ba. To wannan ina so sai na samu lokaci, shi kuma zan zo zan yi bayani. Ita fa maganan aljanna da ake, asali ya kamata ku gane cewa kayan Allah ne. Saboda akwai wanda fa da wannan matsalar fa yadda ka san sun sauke Allah daga matsayinsa na ba Allah ba. Yanzu dan Allah, duk mutanen duniya yanzu da Allah zai ɗibe mu ya zuba wuta, akwai wanda ya sai ce Allah ya zalunci? Eh, shi yasa za ku ga cewa Allah da ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn maryam, wanda suka ce Annabi Isa dan Allah ne, Allah ya ce kafire ne. Sai ya ce qul fa man yamliku min Allahi shay'an, dala waye ya mallaki wani abu a gurin Allah in arada an yuhlikal masih ibn maryama, idan Allah ya nufin ya hallaka Annabi Isa dan Maryam, ke ya ce ba ma shi wa man fil ardi jami'a. Da Allah zai nufin ya ɗauki wani mataki kan Annabi Isa da mamarsa da duk wanda ke doron ƙasa, akwai wanda ya sai ce ma Allah dan in arada an yuhlikal masih ibn maryam wa man fil ardi jami'a? Sai Allah ya ce walillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha'u. Tunda sama da ƙasan ba na kowa ba ne, na waye? Na nashi ne. Shi yana halitta abin da ya ga dama. In ko an yadda halitta tashi ce, yana da iko abin da ya ga dama da halitta ko bai da iko? To yanzu wasu suna so su sauke Allah. Galibin fa wanda suka taso wasu suna rigingimin nan fa, akwai fa waɗanda suke da aƙidar cewa ma idan mala'ika izo cikin kabari itan bai kai ce man rabbaka, kwaɗa mai mari. Shi mala'ikan aya mari yana ka ikalle ka ice dala akwai ko babu. To kuma irin wannan ne za ga wani ya zo yana tada jijiyar wuya, wai an yi kaza. Masu waɗannan rigiman fa wani ne fa zai zo ya kalle ya ce wanda ya ga wani ɗan aljanna ne. Kuma daina ɓata lokaci waccan magana. A'a, su a gurinsu ba wai maganan wani ya shiga aljanna ba a matsayin kayan Allah ba ita ake ba. A nan duniya suna da mutanen da in an ga wani ma ɗan aljanna ne. Eh, da wanda ya gan shi da wanda ya ga wanda ya gan shi duk yan waye? Yan aljanna ne. Shi yasa wanda suka zo suka mayar da matsalar nan ta zama abin tattauna, wallahi ina faɗa muku bi kulli sidqin wa ikhlasin, ba taimakon sunna suka yi ba. Ayar Qur'ani aka fassara shekaru da dama. Allah ya faɗa a Qur'ani ya ce qul innama ana basharun mislukum. Da wannan suka riƙe fa aka yi ta ƙoƙarin ya za a yi a gamsar da mutane cewa Ahlus sunna maƙiya annabi ne, sai ba a samu dalili ba. Sannan duk ta inda za a kai su bango ta fuskar tattaunawa da dalili da ɓanna kowa ta bayyana, ba abin da za su iya riƙewa su iya tunkara ku da su. To sai wasu kawai sai suka zo suka buɗa musu wa ƙofa.
Cikin sauƙin sai su kama wani abu sai su riƙe da shi, za su yi ƙoƙarin gamsar da mutane cewa eh, lallai fasuwa ne maƙiya waye, maƙiya annabi ne. Eh, wanda in za a ba abin keke da keke, maganganun da wasu ke yi a cikinsu na rashin ladabi a janibin Allah da janibin manzon Allah, ai za ka ga abin ya wuce duk yadda kake tunani. Abu ne wanda yake sananne, ba ɓoyen abu ba. Don haka da Allah ya ce wa annabi wa anzir ashirataka al-aqrabina, me yasa aka ce wa danginsa na kusa gargaɗi a lokacin da ya kira su har da Safiya wacce take matsayin mahaifiyar shi, domin da baban annabi da ita babansu ɗaya. A lokacin ne kiran izu har kan Abu Lahab, a lokacin ne kiran igangaro hakan yar shi na Fatima. Ba ya ce mata salimi ma shi ita min mali ba, ki nema abin da za ki nema a dukiya ta ce a gurin Allah ba zan iya amfana miki kuma ba. Dan Allah, inda wani ɗan adam yana da ikon raba aljanna, waye kamata ya fara raba ma ƴan uwan shi? Eh, kaga shi kamata ya fara raba ma ƴan uwan shi. Duk wanda kaga annabi ya ce masa kaza ne, to Allah ne ya ce ka ce kaza ne. Eh, shi yasa da yake al'amari shi na Allah haka yake. Annabi Ibrahim da Allah ya ce wa idh qala Ibrahim rabbi ja'al hadha albalada aminan wa rabbi ja'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu. Allah ka sanya wannan garin na Makka amintacce, sannan ka azurta mutanen garin. Sai ya ce man amana billahi wal yawmil akhir, amma Allah wanda ya imani da ranar lahira shi za ka azarta. Ba abin da ya ce ba kenan. Allah shi kuma ya ce a'a, wa man kafara, har ma kafirin zan mai arziki, sai dai a lahira in an je ayi mai agar waya. Akwai mutanen da ƙarƙashin laisa laka min al-amr shay'un, annabi ya musu alqunuti ya ce Allah ka musu kaza, ka musu kaza. Allah ya ce laisa laka min al-amr shay'un, ai al'amarin ba hannun suka yake ba ko. Wasu annabi ya nema Allah yayi musu kaza na azaba, Allah ya ce a'a, ai al'amarin ba hannun ka suke. Wasu kuma ya nema ya ce a yafi, Allah ya ce kuma ba zan yafe ba, saboda halittar tashi ce. Shine in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Duk wanda ke sama da ƙasan aka tsaye da alkiyama zai zo gaban Allah ya tsaya ne yana matsayin bawa ga Allah. In ba wannan ba, ba wata alaka da Allah yake da shi da wani. To yanzu ana so a sauƙi Allah daga matsayinsa, halitta tashi ce. Shi yasa kaga ai a ayar baya Allah da ya ce wa qalatil yahud wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, Allah sai ya ce qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum, sai ya ce bal antum basharun mimman khalaqa. Ko kuna daga cikin abin da Allah ya halitta, shi yasa ya gafiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u. In ya ga dama ya gafara ga wanda ya ga dama, in ya ga dama ya azabtar da me. Yanzu ba ga ashifa muna karanta ba, ba ganin damar Allah ba ne ya aiko annabi Nuhu ya shekara 950 yana wa'azi. Allah ya ce wala qad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama. Dan Allah, manzon Allah shekara nawa yana wa'azi? 20 da nawa? Amma da yake ganin damar Allah ne kuma aka ɗauki mai shekara 23 aka ci yafi mai shekara 950 daraja, saboda halitta tashi ce, shi ke hukunta abin da ya ga dama, shi ke raba matsayin. Wa rabbuka ya khluqu ma yasha'u wa yaktar ma kana lahum al-khiyara. Allah shi yake halitta abin da ya ga dama ya zaba, bayi ba su da me. To wannan abin da kuke gani ta kai ga yanzu wasu kuma suna kai farmaki ga janibin Allah subhanahu wata'ala a lokacin da yake fa'alul lima yuridu, yana aikata abin da ya ga dama. Suna so su nuna cewa a'a, da Allah ma zai yi hukuncin a haka, to ko yayi din Allah bai isa ba, ba su yadda da hukuncin da ya ba. Kuma magana fa ta kai ga a ce ko da Allah zai fito da kanshi ya faɗa ya ce kaza ne, wallahi ba su yadda ba. Kaga shine abin da ake gudu, buɗe wa ɓanna mai ɓanna ƙofa. Yanzu ba maganan wai a ƙaryata hadisi ake ba ko a ce Allah ya, a'a, ta kai ga ana cewa Allah ma inda zai fito ya faɗa ba za a yadda ba. Ya za a yi? To kun ga wannan kiran da annabi Allah da ya ce masa wa anzir ashiratakal aqrabi, da kai wa danginka na kusa gargaɗi. Sai yake cewa fi janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, ka tausata fukafukinka ga waɗanda suka bi ka masu imani. Fa in asauka, in suka saba maka, faqul inni bari'un mimma ta'malu, ka ce ni na barranta, ba ni ba ku akan abin da kuka yi na saba ma Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah ya ce wa annabi wa tawakkal alal azizir rahim, Ka dogara ga Allah wanda yake mabuwayi mai rahama. Yana da izza ya ɗaga wanda ya ga dama ya sauke, kuma wanda ke tambayarsa. Shi yasa kullum muke cewa Allah yana da alhikimatu tamma, yana da alhujjatul baliga. Qul falillahi alhujjatul baliga, hikimatun baliga. Yana da hikima makura wacce ta kai wajen yin abu. Shi yasa i faɗa maka, ice maka wallahu ya hukumu la mu'aqqiba li hukmi. Shi kaɗai ke hukuncin da in yi ba wanda ya kuma ya biyo ba ya ce ma Allah dan me kai kaza. Wallahi babu. Yanzu wayancan mutanen da Allah ya ce idan ba asa ashqaha fa qala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha fakazzabuhu fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Allah sai ya ce wala yakhafu me da ya musu azaba, bai jin tsoron me zai biyo ba, dan dama kayan nashi ne, ba naka ba ne. Kai ne in ka taba abin da ba naka ba kake jin tsoron me zai biyo ba. Amma al-khalqu khalquhu wal amru amruhu, tunda halitta tashi ce, al'amari gaba ɗaya yana hannun shi. Wala duk mutumin da bai sallama wa Allah ba, bai san waye Allah ba, wanda ke nuna maka yadda mutane suka kai wajen rashin sanin waye Allah, shi ke nuna maka cewa bara je a faɗa kaza dan kaza. Al-aziz mabuwayi, sannan ya haɗa shi da rahama don ya nuna maka cewa wa'annan mutanen ko me za su yi, kasancewarsa yana da izza da buwaya ba shi ba ne ke sa Allah subhanahu wata'ala yana wa mutane kama karya. In sun dawo sun tuba sun gyara, Allah zai karɓi tubarsu. Sai ya ce allazi yaraka hina taqum, wanda yake ganin ka lokacin da kake tsayuwa. Sannan wa taqallubuka, da kuma jujjuya ka cikin masu sujjada, shine cikin masu yin sallah din.